Inna lillahi! Yanzu yanzu kalli halin da Zainab Indomie ta koma bayan barinta masana'antar Kannywood, kamar yadda a yanzu haka wani bidiyon ta ya yi matuƙar karaɗe social media, da a yanzu haka wannan bidiyon ya yi matuƙar jawo mata cece-kuce a kafofin sada zumunta, kamar yadda a yanzu haka bayan barinta Kannywood ta shiga wannan halin. A yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa babbar magana. Yanzu yanzu wani bidiyon jarumar Kannywood wato kuma Zainab Indomie ya yi matuƙar karaɗe social media, kamar yadda a yanzu haka an bayyana wannan bidiyon ne bayan lokacin da ta bar masana'antar Kannywood ta shiga wata harka wacce bata dace ba. Hakan ne sa a yanzu haka aka yi mata bidiyo a gurin, duk da bata san an mata ba, amma a yanzu haka an watsa shi a kafofin sada zumunta. Kuma mai sauraro, ka san cewa ba komai ne jefa a jarumar cikin wannan halin ba illa barinta a masana'antar Kannywood da ta yi, kamar yadda a yanzu haka kuma labarin da muke muku ta dawo masana'antar, domin a yanzu haka Ali Nuhu ya sa ta ma a cikin shirin fim ɗin Alaƙa. Haka zalika Adam A. Zango ya sa ta a cikin shirin Farin Wata. A yanzu haka wannan bidiyon ne ga shi ka kalla ka ga abin da ya faru a ciki, domin mutane da yawa sun yi mamaki. To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ga yadda wannan bidiyon ya kasance. Zainab Indomie ɗin ce suke wanka a swimming pool da ita da wasu maza, kamar yadda yanzu haka wasu da yawa sun bayyana ra'ayinsu da suka kalli wannan bidiyon. Kuma mai sauraro, ka san cewa wasu da yawa sun san cewa Zainab Indomie shahararriyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, domin kuwa in dai ana lissafin matan Kannywood ɗin da suka ɗaukaka a duniya da waɗanda suka ba wa masana'antar Kannywood gudunmawa, dole za a saka da Zainab Indomie, domin a yanzu haka wasu da yawa ma ba su manta ta ba duk da ta bar masana'antar, domin kuwa ta kafa babban tarihi a masana'antar, domin kuwa idan ba za ka manta ba ta yi fina-finai da dama. Haka zalika ta ba wa Kannywood gudunmawa ta ku zo mu gani. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke cewa bai kamata ta aikata wannan abun ba, domin kuwa ita ta kasance celebrity, duk inda aka ga fuskarta za a gane, domin kuwa duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya san cewa ita ce. Sai dai mutum ya mata fatan alkhairi da kuma fatan addu'a Allah ya shirye ta. A yanzu haka dai bayan sakin wannan bidiyon, jarumar ta dawo masana'antar Kannywood, domin a yanzu haka tana cikin masana'antar Kannywood ɗin, domin a yanzu haka maganar da muke muku ta ci gaba da fitowa a cikin fina-finai, domin Ali Nuhu da Adam A. Zango sun ɗauke ta, sun riƙe ta, sun sa ta a cikin fina-finansu. Ali Nuhu ya sa ta a cikin shirin fim ɗin Alaƙa, Adam A. Zango kuma ya sa ta a cikin shirin fim ɗin Asin da Asin. To mai sauraro, a yanzu haka mu dai babu abin da za mu ce sai dai mu fatan alkhairi a kan lamarin, mu fatan Allah ya shirye ta kuma Allah ya sa wannan abin da ta yi ba za ta ƙara aikatawa ba, kamar yadda a yanzu haka mu ma muna fatan Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Amin summa amin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe.
Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala mana subscribing.